Allah ka tsare mu. So kafin mu karfa karatu, akwai abubuwa da suka faru a cikin satin nan. Satin nan kowa ya ji an tattauna abubuwa ko bayan magana da muka yi a wannan guri na cewar wannan maganganu da aka yi ba ma goyon bayansu. An gane ko? Mun zaɓi Allah da manzon Allah fiye da kowane irin mutum. So amma akwai wani abu da mutane ba su fahimta ba ko ba su gane ba, ko kuma a'a, dama akwai ana son za a gaya maka maganan ne ko za a yi maka maganganun ne watakila, to sai ka so a samu wata gaba, sai gaba ta zo. An gane? Duk wanda ya ji magana da na yi, na ce a masu goyon bayan ko masu makaki jin zafin an yi wa ɗan tamori hukuncin kisa na hanyar rataya kala uku, wato kala kala uku ne zuwa huɗu. Akwai ɓangaren 'yan Shi'a bayan, wato akwai yaransa, su ne na farko ko? Sannan akwai 'yan Shi'a, su ma wannan mun faɗi dai mu bayana ko cewar su masoya manzala ne, aikinsu da sahabbai ne. To amma dai maganar su na dacewa da wannan saboda yana taimaka musu wajen rusa hadisan sunna. Haka ne ko? Dan wato ɓangaren Shi'a kenan. Sai ɓangaren yan Qur'aniyun, su ma mun yi magana kansu. Haka ne? Sai kuma wato ita wannan magana da aka zo ana yada ta na maganar an yi hukunci da siyasa. To a nan wajen abin da nake so in ji hankali a kai, ana ji ko? A lokacin da nake magana cewar shi wanda yi magana ya ce iya siyasa, amma iya nan ya tsaya, bai ce komai ba, amma yaransa ya yi fashin baki. To sai na raddi ga wannan fashin bakin da aka yi, wanda wannan raddin da nake yi, wasu aka ce ai na ce da shi wato Profesa Makari, na gaya masa baƙaƙen maganganu, na gaya masa wane ne da sauransu. Kuma abin takaici da abin mamakin shine su masu maganganun, idan ma wani kusanci ne da shi Makarin, ai na fi su kusanci da shi. To amma ba su iya gane me yake akwai ba. Shi mutum kafin ka fito alal ka magana yadda kowa zai ji, ai watakila an gwada wasu abubuwa a ƙasa sun zama ba su ba da fa'ida ba. Ko da ke alhamdulillah wannan ba ma sai kai bayani wa jama'a, shi da kansa ya fito ya faɗa. Ya cikin kilif ɗin da aka yi a wancan lokacin, ai ya fito ya magana cewa waɗanda suka kira shi suka yi masa magana, akwai ya faɗi sunana ko cewar an masa magana, an yi kaza, saboda haka yana ganin wannan magana kaza kaza da sauransu. To amma abin takaici shine mutane ba su gane ba. A mu nan a nan Kano, taron nan fa da aka yi na Coalition of Ulama, aka je aka nemi hukuma ta shiga lamarin nan dan a sami da ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Kadiriya da Izala duk aka haɗu baki ɗaya, saboda me? Ai hasmul madda gaba ɗaya ta wannan al'amari. To wasu da ba su gane ba, kawai sai bayan an suna gefe kawai, sai kuma bayan an gama sai ana ma cikin yi ta ce a wannan ai propaganda ce. A wannan lokacin Malam Abdullahi Uwaisu ya kira shi prof ya masa magana, shai mai hula ya kira shi ya masa magana, yana masa cewa to ai ga mu a cikin maganar mu Tijaniya ne, ba wanda zai ce mu ba yan Tijaniya ba ne. Ka san mu za a iya koran mu ai ba yan Tijaniya ba ne ko? To amma shi yanzu shai a kore shi daga Tijaniya misali ko? Yawwa, to kaga misali duk wannan aka yi bai ba da fa'ida ba, banda ni wata waya doguwa da muka yi da shi wanda bai ba da fa'ida ba. So aka zo aka sake kwata irin wannan a daidai lokacin da duk musulman ƙwarai yake farin ciki da wannan al'amari da ya faru. To kawai a shi kenan, kawai sai ya zama nan an yi nan, sai wannan kuma ya zo ina. A wannan ba zai yi ba, mu ba yaran wani ne ba, za mu biyayya ga wani ba. Kawai dai abin da nake yawan nake faɗa shine zantukan da aka yi musamman a cikin social media na cin mutunci da zagi da sauransu, dama wannan ba shi ne ɓangaren mu ba. Kuma waɗanda duk suka yi, wato kamar da na faɗa, kala biyu ne. Akwai wanda ba su gane me al'amarin ba, to muna musu uzuri kuma muna ba su hanzari, Allah ya sa su gane abin da muka gane. Mu dai har kullum abin da muke faɗa shine wato a sha'anin manzon Allah ya fi ƙarfin sha'anin kowa. Idan har za mu dinga zuwa gurin maulidi muna cika maganganu a wajen maulidi, muna faɗar manzon Allah, ana shauƙin annabi da gaske, muna cewa sahabban nan wane ya kashe babansa, wane ya kashe babarsa, Sayyidina Abubakar ya babansa Abu Quhafa ai ya taɓa gaya manzon Allah magana, ya je idda ke shi sai da ya faɗi Sayyidina Abubakar. In har Sayyidina Abubakar zai yi babansa haka, ana ji ko? To mu ba mu ɗabbaka komai ba a haƙƙin manzon Allah. In har za a ce yau Mu koma bayan wani mu ƙyale Annabi Muhammadu, to babu shakka ba mu ajiye komai ba. Saboda ni ina ba wa mutane shawara a yi ƙoƙari a gyara fahimta, don imani ne. Kakka je ka saraya, ka je ka faɗa cikin wani tashin hankali da babu ranar fitowa. Na dai faɗi waccan magana, na ƙara maimaitawa cewa wanda ya saki harshe ga manzon Allah ya kafirta, kuma wa man shakka fi kufrihi faqad kafara aidan. Yawwa, duk wanda ya kokonto aka kafircin wanda ya zagi manzon Allah, to ya kafirta. Saboda haka ina mai ba da shawara, su kuma wanda suke ganin kamar an ɓata musu rai da wannan magana, to su yi haƙuri, amma dai mu ba za mu janye kan wannan magana ba. Sannan duk waɗanda suka yi maganganu baƙaƙe da cin mutunci da zagi, wallahi su sani, ilamu annani ja'altu sabi wa shatimi fi hilya. Duk wanda izagi a wannan matsalas, to wallahi na yafe masa duniya da lahira. Allah ina roƙonsa i canja masa da wannan sayyi'a ta koma hasana. Kuma wannan shine, kuma ka ɗauka wai wanda ya wuce, a'a, ina magana akan wannan issue ɗin. Duk wanda ya magana mara kyau game da ni shakhsiya ta kaɗai da ba kowa ba, wallahi na yafe masa tsakani da Allah. Kuma na bashi wato in zai ci gaba ma ya ci gaba. Ina fatan gani, in har za a samu sahabin manzon Allah wanda zai fito ce yau na yi sadaka da mutunci na da girma na da wani matsayi na ga duk wani mumini, duk wanda ya zage ni ya zage iska, duk wanda ya ci mutunci na ya ci mutuncin iska, ba komai, na yafi. To ashe in ba mu aiki da irin wannan ba, to ashe ba mu biyayya ga halin da muke ciki ba. To saboda ni ba shakka wannan abin ina maimaitawa, na yafi, kuma wanda zai ci gaba wallahi na yafi, amma ba za mu sauka daga kan ƙadamin mu ba. Ba wanda za mu goyi baya akan Annabi Muhammadu. Babu shakka duk wanda isani ya san lafazan da aka dinga faɗa, wanda ɗan Tamori ya faɗa, ba yadda zai yadda a jingina su zuwa ga mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Kai ba su ba, wanda duk kake ganin girman su, ba za ka ga a ɗauki wannan abin. Jama'a, bari ku ji abin mamaki da Allah. Rana ita yau, maganar da na yi ni a nan, na kama sunan wani, amma sai aka ji zafin wai wani har aka faɗi sunan shi da shi nake. Yau kuma ga Annabi Muhammad ana cewa a duba littafi na kaza, a duba shafi na kaza, a duba lamba ta kaza, an na ga saba safiya, wato huwa iktisaban bidarasul ula. Amma duk wannan bai maka makaki a cikin zuciyarka ba. Anya mumini ne kai? Anya mumini ne kai? Abinda kake faɗa yana cikin zuciyarka? To sadaka su gane, kuma wasu da ba su fahimta ba, wallahi na tausaya musu, masu raddi, masu maganganu baƙaƙe da waye da sauransu. Kar ku manta a Kano muke, kuma kar su manta muna tsakiyar Tamurawa, wanda baka taɓa ganin mutane irin wayannan mutanen ba. Za a yi zagi, a ɗauko a ƙarya, a yi mata shining, a yi mata ado, a yaɗa ta, kuma a cikin irin wayannan mutanen karayu. Kada su manta, bayan Allah, akwai mutumin da kowa ya ji wayar da aka yi aka dinga daddanna min ashar. Ko da aka daddanna min ashar, me nace? Ca ne albaka haƙuri, saboda na ga ba ɓangaren ashar bace. Amma da na ga ya dan taba wani abu na karatu, ana ji shi mai wannan magana, da na ga ya dan taba wani abu na karatu, shi mai ashar din ba, sai na ce to da Allah ba ni dan lokaci mana in zaka saurare ni, tunda mu ba ma tsora ba ma wato la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Gwara Allah ya shirye shi, domin akwai lafazin sa ya dan fara karatu, bai kamata a bar shi ba. Sai na jure, na ce masa da Allah ya haƙuri, inda zaka saurare ni dan ban lokaci. Ya kuce to ba matsala, yi ban lokaci, muka dan yi magana minti kaza minti kaza, yayi cin mutuncinsa yadda ya ga dama da ya wuce. Ai na gaya mana nan ko ba a ja lokaci mai tsayi ba, sai gashi ya kira ni. Akar maka Allah, wallahi afuwa dan Allah dan Annabi, lamarin ku ba a shiga kaza kaza kaza, wallahi tallahi ban san al'amarin ba. To yanzu da na bashi, ana ji ko da tun ya bauɗe ya shiga wani abin daban. To saboda haka mu gane, mu san wato yadda ake da'awa, ya an gane ko. Saboda haka wannan mu muna nan akan haƙƙin manzon Allah, la na tasamahu ma'aman tasamaha. Wannan shine abin da alƙaliyar ya rene mu a kansa, abin da magabatan mu suka rene mu a kansa kenan. Ba za mu iya sassautawa tare da wanda ya sassauta a haƙƙin manzon Allah ba, bare har mu goyi baya a zuwa yi wannan al'amarin. Allah ka mana magani. Saboda haka ina ya ƙara maimaitawa, waɗanda suka yi maganganu baƙaƙe suke yi, wallahi na yafe musu har abada. Yawwa, amma wannan ƙadami da muke kansa, wallahi ba za mu sauka ba, ba za mu sauka ba. Muna kuma fatan Allah ya kashe mu akan haka, Allah kuma ya tashe mu akan haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Ai akan Abdul ma ai
A'a, ai wannan duk mun yi magana, ai mun wuce wannan, ba matsala insha Allah.